Akwai wata baiwar Allah wadda ake ce mata Murja Ibrahim Kunya. To a wurin wasu lalatacciya ce, ni kuma a wajena gyararra ce. Ban san da yanda almajiran Shehu Ibrahim za su fuskanci wannan saƙon nawa ba. Amma dai tana son Shehu Ibrahim. Ko me take a rayuwanta, komai lalacewanta, to tana son Shehu Ibrahim. To in dai ko da gaske ne tana son Shehu Ibrahim, to ba lalatacciya ba ce. Akwai abin da ya faru da ita jiya ne ko shekaran jiya. To amma dai ko ma dai menene, tunda ta furta tana son Shehu Ibrahim, wallahi ni ma ina son ta. Ni ko Fir'auna ya so Shehu Ibrahim ina son shi. Ballantana Murja Ibrahim Kunya. Kuma wallahi ta tsira tunda tana son Shehu Ibrahim, ta riga ta tsallake. Shehu Ibrahim ya ce nafa aniyal ashrar daha wa saqali rijalan tuqa war rushd wal ilm wal fud. Yace dan iska baya sona, mutumin banza baya sona, asharari baya sona. Duk wanda kuka ga yana sona mutumin kirki ne. Wa kalastus muhibbina jimlatan. Yace yanda na tsarkaka haka na tsarkake masoyana gaba ɗaya. Kuma ku bari mu je lahirar. Laqad fada hababi. Shehu Ibrahim. Ta tsira wallahi tunda tana son Shehu Ibrahim. Tarani muradullah muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. A gani wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatul khuldi la muqtani. Saboda haka duk wallahi tunda tana son Shehu Ibrahim ta riga ta tsira. Kuma wallahi ina son ta saboda son Shehu Ibrahim ɗina da take. Ni ya zama dole in yaba mata tunda tana son Shehu Ibrahim ɗina. Shehu Ibrahim ɗina fa take so, in yas ɗina. Ta ce tana so, ya zama dole in yaba mata. Ko da duk duniya ba macen da ta kai ta iskanci, to ni a wurina gyararra ce, sunanta Sayyida Arifa Malama, in na so ma in ce Sharifiya. Tunda tana son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ɗina fa, Shehu Ibrahim ɗin Anisi, shi take so fa. A'a, Shehu Ibrahim. Sai da Murja, Allah ya saka miki da alkhairi.
Sai da Murja Ibrahim Kunya, Saka miki da alkhairi.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Akwai wata
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da saurare na. Bari in ɗan yi samu dama in yi ilƙa'in wani saƙo game da abin da yake wakana 'yan kwana biyun nan a media game da hukuncin da Hizba ta yi. Allah ya saka mata da alkhairi. So abin da yake wakana na abin da ya shafi magana da wannan bawan Allah yake yi. To wallahi zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine maƙuransu a ilimi. Kuma duk abin da kuka ji ya faɗa, wallahi tallahi sawa'un bi sawa haka yake a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyas, kuma a practical ma haka yake. Kuma wannan ita ce tunanin galibi mafi yawan 'yan Tijjaniya akan al'ummar musulmi. Kuma na sha faɗa a wajajen karatu kan cewa za ka ga cewa da 'yan fim da mawaƙa gaba ɗaya mafakansu, matattaransu za ka samu daga ɗariƙar Tijjaniya. Yau in ka ga riƙaƙƙen ɗan fim, riƙaƙƙen ɗan daudu, riƙaƙƙen 'yar maɗigo, galibinsu za ka same su suna da farin kansu ne zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya. Ka je ka yi bincike. Duk wani lalatacce a yau za ka samu galibinsa yana da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya. Ka taɓa tambayan kanka kan cewa menene ya saka ya zamanto cewa galibin maɓarnata wanda suka zamanto masu fasadi an saka musu mara suna abubuwan da suka ga dama, galibinsu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne? Me yasa ya zama haka? Saboda ɗariƙar Tijjaniya tana ba wa maɓarnata lasisi kuma tana ba su mafaka. Kamar yadda kake ji yake jawo baitin nan, duka maganganu na Shehu Ibrahim Inyas babu wanda ya isa ya musa, duk da kasantuwar shi wannan daga jin kalamansa ka san ɗan hakika ne. Kuma wannan kalaman nasa na farko ke cewa in dai tana son Shehu Ibrahim Inyas da abin da ta yi babu matsala. Wannan haka yake, domin su a cikin aƙidarsu akwai babin da in ka aikata sabo, a zahirinsa sabo ne, amma a baɗininsa biyayya ne zuwa ga Allah. Suna kuma kafa hujja da wasu ƙadiyoyi da yake faruwa, musamman na Khidir wanda Allah ya kawo labarinsa cikin Suratul Kahfi. So a taƙaice dai irin wayannan mas'aloli mas'aloli ne masu ɗan faɗi, ba na son kutsawa cikin su. So amma dai a takaicen taƙaice maganganun nan da ya kawo babu wanda za ka iya ƙaryata ko ƙwaya ɗaya kan cewa in dai kana son Shehu Ibrahim Inyas to kai shafaffe ne da mai a wajensu. Duk abin da ka aikata na fasadi wa Allah subhanahu wata'ala to ka je an maka afuwa. Kuma wannan zai nuna maka shaida haka a ciki a aikace. Wallahi duk lalacewa mutum a yau, wallahi na sha gani.
Daga ran da ya postin hoton Shehu Ibrahim Inyass ko yana masa waƙa, daga ranan wallahi sun wanke ka 100%. Duk nagartanka da kula da sallanka da riko da addininka, in dai ka bayyana a matsayin maƙiyin Shehu Ibrahima, to za ka samu cewa su kuma ba sa ƙaunanka, kuma duk abin da ka taka na gaskiya da kuma tsayuwa akan addini, wallahi ta'alla, wallahi tallahi rushashe ne a wajensu. So idan muka duba wannan kadiya na abin da ya shafi wato wannan baiwa Allah da ta yi abubuwan da bai dace ba, kuma suka zo aka zo aka mata hukuncin tafiya prison kafin a zo a ci gaba da shari'a. To za ka samu cewa ni ba ma yau ba, na sha ganinta a wasu shafuka na TikTok tana yaban Shehu Ibrahim Inyass. Daga nan, daga ranar za ka samu masu zaginta, ranar sukan daina zaginta. A kwanan nan ma nakan ga taɓa ganin wani ɗan comedy ya yi posting ɗin hoton Shehu Ibrahim Inyass. Wallahi a cikin waɗanda nake ganin su masu comedy ban ga mai baƙin jininsa ba. Amma daga ran da ya posting ɗin hoton Shehu Ibrahim Inyass, daga ranar ya zama mutumin kirki a wajensu. To ta yaya za a ce ma'aunin zama mutumin kirki shine son Shehu? Bai taɓa zama ma'auni ba. Kuma a ce kuma ma'auni na yafe maka zunubai shine ka so Shehu. Duk abin da za ka yi wa Allah na zunubi, in kana son Shehu Ibrahim Inyass, shikenan an yafe maka. Kuma kaga abin da ya kawo dalili ne, ya ɗauko nassi ne cikin maganar wa Shehu Ibrahim a nassansa, a ayarsa, a hadisinsa da ya faɗa cewa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani. Kaga magana ce ta Shehu Ibrahim Inyass, tarani muradan la muridan wa inna li liyal mulku wat tasrif. Magana ta ce Shehu Ibrahim Inyass a lahira kaga shine abin nema ba ma Allah ba. To idan muka duba wannan kadiya, za mu ga cewa ya ishe mu ya zama darasi gare mu, ya ishe mu ya zama dalili gare mu da ya kamata mu ƙara gane cewa cikin tafiyar Tijjaniya akwai ayyuka sosai, akwai kurakurai. Kuma ba wanda ya isa ya disowning ɗin wannan matashin da yake wa'innan maganganu daga ɗariƙar Tijjaniya. Hasali ma shine asalin ɗan ɗariƙa babu photocopy. Domin duk maganar da ya fa ba wanda ya yi ta da ka, sai da ya ɗauko magana Shehu Ibrahima. Da haka yanzu abin da yake tabbatar wa duniya shine duk yadda zaka ƙi Allah, ka fito ka taka doka, ka zama ɗan luwaɗi, ka zama ƴar maɗigo, ka zama mazinaci. Idan ka je lahira kana son Shehu Ibrahim Inyass, to shikenan, wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati khuldi bila buhtani. A wani gurin ma suka ce ko ya aikata kowane irin sabo ne, idan yana son sa, Shehu Ibrahim ya riga ya sha. To mun kuma gashi nan mun ga cewa akwai wanda sun nuna soyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin a baya da yanzu, amma ba su kai ga musulunta ba. Wannan baya tabbatar da sun zamanto cewa za su shiga aljanna, tunda nassi bai tabbatar ba, aya bai tabbatar ba, hadisi bai tabbatar ba. To kaga a cikin wannan kadiya ya kamata mu gane wautar irin wa'innan mutane da kuma yadda suke kutsawa cikin hukuncin Allah ba tare da wato ainihin sanin ya kamata ba. A wannan babin nake ganin cewa ya kamata in ja hankali kuma in nasiha zuwa ga mutane kuma da sauran 'yan ɗariƙa, ku daina ɗaukan ma'aunin son Shehu Ibrahim Inyass. Duk mutum abin da mutum ya yi, in yana son Shehu Ibrahim Inyass an gama. Wallahi ko manzon Allah kake so, in baka bi sunnarsa ba, na rantse da Allah ba yadda za ka samu tsira a lahira. Eh, wannan kuwa, law kunta sadiqan fi hubbihi la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda da gaske kana son manzon Allah, da kai masa biyayya. Shi yasa galibi a cikin Qur'ani aka fi rinjayar da biyayya ga Annabi sama da soyayyarsa, dan a nuna maka cewa son manzon Allah biyayyansa shine son Annabi. Shi yasa za mu ga ayan Qur'ani ciki yake da wa atiullaha wa atiur rasul, fala wa rabbuka wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, da sauran abubuwa makamantan wannan da ayoyi da suke tabbatar da qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni fattabi'uni. Ka gane, wa in tudi'uhu tahtadu. Da gaske in kuna son Allah, ku bi manzon Allah. Sannan wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi wa Annabi biyayya kun shiryu. Kaga nan da galibi ayoyin Qur'ani suna nuni ne zuwa ga wato ainihin biyayya ba soyayya ba. Dan duk wanda ya duka soyayya bai bi biyayya ba, to ba a tabbatar da soyayya nan, saboda sai da biyayya ne ake tabbatar da soyayya. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Da haka biyayya da soyayya haɗe suke. Idan baka son mutum, bai yiwuwa ka masa biyayya. Idan kuma kana son mutum, ana sa ran biyayya ya biyo baya. To wannan shine dai takaitaccen jawabi na, kuma muna jan hankali zuwa ga Hizba ta ƙara zage zantse cikin wannan aiki. Muna roƙon Allah ya taimake ta ya kuma ya riƙo da hannayenta. Maƙiya da mahassada da kuma Masu wa kafa shari'ar musulunci kutun gwila, Allah muke roƙo ya mana maganin su, ya tabbatar mana da dokar Allah a Najeriya da sauran